Daga gare shi, shi Abdullahi dan Amru dan As kenan, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da su, ya ce: Kana ala thaqalin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam rajulun yuqalu lahu Kirkira. Yace abin nan, akwai wani mutum wanda ake ce ma Kirkiratu, wani mutum wanda ake ce ma Kirkira. To kana ala thaqalin nabiyyi, abin nan nusakh ɗin da an ka rubuta ala thaqala kuskuren bugu ne, bai jari ne da majruri. Ala sai ya zamo saƙali. To shi wannan mutumin da ake ce ma Kirkira, to ya kasance mai tsaron kayan Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Saƙali kaya. Yawa, mutumin da ake ce ma Kirkiratu, to ya kasance ga kayan Annabi, ma'ana ya kasance mai tsaron wasu kaya da Annabi ya bashi, ya ce ya tsare ya kula da su. To ha famata, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa finnar, sai ya rasu, sai manzon Allah ya ce yana wuta. Fa zahabu yanzuruna ilaihi, sai suka tafi suna bincikensa su ga menene yasa ya tafi wuta. Fawajadu, cewa suna bincikensa, ma'ana suna binciken mikkai shi minana yasa wani manzon Allah ya ce yana wuta. To fa zuwa wurin bincike, fawajadu aba'atan qad ghallaha, sai suka sami wata babbar riga wadda ya ɗauka. Kadi ghallaha, wadda ya ɗauka ba a bashi ba, cikin kayan jama'a, cikin kayan gwamnati, cikin kayan hukuma. Daman gululi cikin kayan gwamnati ake samu. Inda ba kayan gwamnati ba, ba na hukuma ba, na al'umma ba, sai dai a ce mutum ya yi sata ko ya yi ƙwace ko fashi da makami ko ya yi 419 ko ya yi kaza. Amma kayan al'umma na gwamnati, hukuma, kayan jama'a mutum ya ɗauka, to nan sai ce wane ya yi gululi. Allah ya tsare mu. To sai suka samu wata babbar riga da suka yi bincike, sai suka ga ai wata babbar riga ce ya ɗauka. Yawa, su kaga alkibba kenan, tunda ba su sa babbar riga irin tamu. Allah ya tsare mu ya sauka. A rawahu al-Bukhari ko Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. To kaga hadisi hilin wuri abin da yake karantar da mu. Duk wanda ya zalunci kayan al'umma, kayan hukuma, kayan gwamnati da aka naɗa mutum akan wani shugabanci ko wani aiki a ofis ko wani kaza a kaza, sai ya ɗauki kayan hukuma, ya ɗauki kayan gwamnati, ya ɗau kayan jama'a, kayan al'umma, to an samu matsala. Wannan abin yana iya zama sanadiyyar mutum sai ya shiga wuta, an ɗanɗana mai kuɗa shi, sannan daga baya Allah ya kai shi aljanna in ya mutu da musulunci a kan shi. Dai baka gani, kaga dai wannan zamanin Annabi ko, kaga sahabi cikin sahabbai, kuma riga a ba'a, babbar riga guda, babbar riga guda, alkibba guda, amma Annabi ya ce yana wuta. Ka gani? To balai daɗa mutum ya tara duk kuɗin ƙasa ya zama na bisa gare su. Ka gani? Mutum ya tara duk kuɗin jiha, ba abin da ya dame shi, da sauransu da sauransu. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu, ya sauwaka. To bayan shi cikin hadisi ka ko mun fa'idanci da cewa sahabbai ba ma'asumai ba ne, kamar yadda ingantacciyar aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Bayan Annabi, tun daga kan Sayyidina Abubakar har ƙasa, kowa cikin sahabbai yana iya sabon Allah, yana iya sabo tun daga kan babban zunubi ko bale har ya zuwa na ƙasa. Kaga sahabi ne, amma kaga gashi shedan ya samu galaba akan shi, yayi wannan abin. Allah madaukin sarki ya tsare mu ya sauwaka. Yawwa, to an ce cewar da aka yi sai aka samu ga babbar riga wadda ya ɗauka.
Ma'ana wannan ganima ce da aka samu wurin yaƙi. Ganima da an ka samu wurin yaƙi. In an rinjaye kafirai, musulmai sun samu nasara akan kafirai, kun ga kuɗinsu da abin kuɗi da su karan kansu duk dukiya ce ga musulmai. Sai a zo shugaba ya raba ma mutane. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kaya ganimomin da ake samu a yaƙi sai ya ɗauki wasu kaya sai ya bashi ajiya, ya bashi kulawa da su. To kayan ne da aka bashi na ganima, wata alkibba ta birge shi sai ya ɗauke ta, ya cire cikin kaya aje makanshi. To wannan riga sai ta zama mai alakakai. وعن أبي بكرة نفي ابن الحارث رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. An karɓo daga Abu Bakra shine Nufai dan Harith, Allah ya ƙara yarda da shi. Daga annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, annabin ya ce, inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Lallai zamani lokaci qad istadara yana nan yana juyawa, ka hay'atihi kamar yadda yake, yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, ranar da Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai. Sai ya ce as-sanatu 12 shahran, shekara tana da watanni 12.